إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه وأولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Lahadi, 3 ga watan 2, shekara ta 1445 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 20 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Uqudul Juman a wannan masauki namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Satin da ya gabata muna cikin bayanin mausufatul balagha wal fasaha, kuma insha Allah yau za mu ida tun faye bayanin su. Mallan ya ce wa hadduha fi mutakallimin kama madafa man ila al balaghatin tama, fa huwa fasihun min kalimin aw kalam, wa aksu dha laysa yanaluhu iltizam. Qultu wa wasfun min badi'in harrara shaykhi wa shaykhuhu al imam Haidara, wa marji'u al balaghati at-taharruzu عن الخطأ في ذكر معنى يبرز، والميز للفسيح من سواه ذا يعرف في اللغة والصرف كذا، في النحو والذي سوى التعقد المعنوي يدرك بالحس قد، وما به عن الخطأ في التأدية مهترز علم المعاني سمية، وما عن التعقيد فالبيان ثم البديء ما به استحسان. والحمد لله. Satin da ya gabata malam ya yi bayanin wato wa yusafu lafzu bi tilka bi i'tibar ifadati ma'ana bi tarkibin yusar. Bayan ya yi bayanin cewa ga abin da ake ce mafasaha ga tarkibi, kuma aka dawo ya bayanin abin da ake ce mabalaga cikin tarkibi, to sai ya buƙatar game suri guda ya yi bayani gabanin ya cira ta zuwa ga mi ake ce mabalaga ga almutakallim. Sai ya ce ana siffanta lafazi da balaga i'tibari da ma'ana, kamar yadda ake siffanta lafazi da fasaha shi ko itibaran bi lafzihi. To bayan yayi wannan sai ya ce wa hadduha fi mutakallimin, abinda at ta'rifin balaga ga almutakallim, ko dore ya ce wa ghaira sanin sifhu bil balaga, to kama ba kamar yadda ya shuɗe. Mun yi bayanin abinda ake cewa fasaha ga almutakallim shine malakatun alal fasihi ya qatadir, to shi ma malakatun alal baligi ya qatadir, shine wa hadduha fi mutakallimin kama mada. Idan aka ce mi waɗanne irin sharuɗa na mutum zai cikawa, a ce sha'irun baligun au katibun baligun, sai a ce an yakuna lahu malaka ya qatadiru biha ala iradil lafzil balig, ya zamanto yana da to hai'a da Allah ya talicce shi da ita cikin rayuwa ta, wadda da wannan halittar da Allah ya mai yake samun ikon kawo magana mai balaga cikakka. To idan ya zan yana da wannan sifa, to ko da kun gane shi zaune shiru, to ku ce mai baligun. Idan bai da wannan sifa, ko da ya yi magana mai balaga, shi maganar mai balaga ta, amma shi ba baligun na ba, saboda bai da wannan halitta da Allah ya mai. Shi ne ya ce wa hadduha fi mutakallimin kama ma ba, kamar yadda shuɗe. Don haka famanin tama, duk wanda yake ya jingina ilal balagati zuwa ga balaga, to fa huwa fasihun, dole fasihun na. Da kaji an ce sha'irun baligun, to kan ma ka tsaya bincike, fasihun na. Sai fa in wanda bai san ni ake ce mafasaha ba ko balaga ya ambace shi baligun, to wannan yakan yi cewa shi kawai ya ce mai baligun na, amma bai san sharuɗan zaman mutum baligi ba. Ai fasaha sharaɗi ta ga balaga. Da an ce ma baligun, to fasihun kake, ka kiyaye lafuzza masu kyawu, kana da wannan hai'a rasikha. Sannan kuma bayan wannan sifofi na lafuzza masu kyau da kake iya kawowa babu matsala, to kuma kana kawo zancen ka ya dace da abin da hali ke hukumtawa. Don hakan ga ka kawo lafzi mai fasaha, amma ma'anar ba ta dace da hali ba, lafzin nan fasihun nan. Kuma in kana da wannan malaka ta kawo fasihi ko wani lokaci, amma bai iya dacewa da hali, to kana nan fasihun, baka cira ta zuwa ga martaba ta baligun ba.
To amma ga labzi da fasaha lahiya lau, ba yadda za a yi ko kana kwana aka tayar da kai, to lafuzan da za ka kawo wa masu kyau na sun cika sharuɗan can da muka faɗa. To kuma sai zamanto kuma lalle ko kana an gaje aka nemi magana gare ka, za ka kawo ta dace da abin da hali ke hukuntawa. Ka zan baligun. Ga fasaha can ga lafazi, ga balaga nan. Kaga ko doriya ce kalima mufrada ita abba a siffanta da balaga, amma shi tarkibi ana siffanta shi da fasaha, ana siffanta shi da balaga. Sannan mutakallim ana siffanta shi da fasaha, ana siffanta shi da balaga. Amma kalima ana siffanta ta da fasaha, ba a siffanta ta da balaga. To ashe da an ce tarkibun baligun, to fasihun na. Mutakallimun baligun, to fasihun na. Ba duk tarkibi fasihun kuma at-tarkibun baligun ba, amma duk baligun. Yarawna fiha shamsan wala zamharira. Kaga wannan wani salo na magana da ƙayatarwa. Aka kawo shamsu aka shahi alƙamar, ko kuma aka kawo shamsu aka shahi alharru, suna cewa wannan. Aka kawo azzamharir aka shafi alƙamar, kamar dai wata sanyi garai. Da ambaton zamharir to ana nufin da wata, da ambaton shams akwai alharu. To kenan la yarawna fiha shamsan wala qamaran wala yash'uruna harran wala zamhariran. In aljanna don haka lokacin su da yanayin su mu'tadilina, babu sanyi mai cutarwa, sannan babu zahi shi ko magana ti ba a yi, sannan kuma ba a ganin rana, ba a ganin wata, saboda an tsaye da agogo. Mana albaqa'a taqallubu shamsi wa tulu'uha min haythu la tumsi wa tulu'uha hamra'a safiyatan wa ghurubuha safra'a kalwarsi. Al yawma a'lamu ma yaji'u bihi wa madha bi fasli qada'ihi amsi. Ai idan rana na fitowa tana faɗuwa, to ko aljanna ba a dawwama, saboda lokaci zai tasiri cikinta. Amma an tsaye da agogo, time bai tsayi. Don shi duk abin da Allah ke zartaswa shi yana zartasai ba cikin lokaci ba. Ku kuna yi cikin lokaci. Don shi na da za a Isra'i da Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ce subhanallazi asra bi abdihi. To idan Allah ya Isra'i, time na gudana cikin sha'anin Allah, lokaci bai. Sai aka je aka tafi Baitul Maqdis, aka kare, aka taka, aka yi mi'raji, kuma duk aka dawo da zahin shi hida bai kare ba, bai huce ba. Da haka da as-siddiq, kahin a gamu da as-siddiq shi har yayi imani. Saboda waɗanda suka ce abin mustahil na sun alakanta shi da lokaci. Shi ko lalle idan lokaci zai yi, to yana tasiri na gwargwadon kuwa ta kowa. Kuwar mashin ta fi ta keke. Don hakan ga saurin da za shi yi, kai da asaman keke ba za ka yi shi ba. Shi ko na ƙasa, time ɗin da zai ci mai keke bai ci ne. Mai mota ya fi mai mashin. Wa haka za mai jirgi ma'in. To daidai ƙarfi daidai. To amma sai Allah ya jibinta aikin nan ga badi'in harrara shaykhi wa shaykhuhul Imamu Haidara. Cikin badi'i min fa'ila nan farko sai ya ambace shi ƙarshe. Can ko ga na ƙarshe ya ambaci fil mabni, amma ai ya shafe shi nan shi ko ga na farko. Fa dhamma min fa'ula zan fil mudari'i, bai ce fil mabni ba. Can ko kawo fil mabni, bai kawo fil mudari'i ba. To ihtibaki ake ce mai. Qultu wa minhu lihtibaku yukhtasar min shiqqay jumlati diddu ma zukir wa huwa latifun raqan lil muqtabisi bayyanahu Ibn Yusuf al Andalusi. Yana da shawa gashi nan. To amma waɗanga salailan da ake sa masu ƙayatar da zance, idan zance bai da fasaha sannan bai dace da abin da hali ke hukunta ba, kana kallon waɗannan salailan suna da shawa? Ba su shawa. Duk yadda aka sa ma miya man shanu ba ta yi daɗi ba ainihi ita ga zatinta, ko aka sa to wani abu na gyara nai, shi ainihi tsatsai yake bai tuƙu ba, yana ƙayatar da kai. Amma in ka gane shi fari fes ga miya zakyawu, to sai an kawo man shanu ba ka ma biɗa tai. Amma da kaji an ce a kawo man shanu ko a sa yaji, to an san zabbaɓannar da a ciki ba ta iya ba. Don haka da kaga wasu saja'i, wasu salailai, to ainihi anya ko wannan ya san hakikanin mazance. Akwai waɗanda suna da badi'i zai yawa suna kawowa, amma lafuzan ma ba su da fasaha, ba su da balaga cikakka. Amma duk inda ka ga badi'i mai ban shawa, ba za a yi taɗwili ne mugun yawa ba, saboda zai hidda mutane daga abin da ake son su lura. Ai za ka ga Qur'ani ciki yake da balaga, amma badi'i ne tare da akwai shi tsumbulbul, amma ba a kawo shi ta siga da zai iya shagaltar da kai zuwa ga fahimta da ma'anonin littafin Allah ba. Kuma shine gwaninta cikin yare. To shi yake nufi wa wasfun min badi'in harrarahu shaykhi. Wa wasfun sifantuwa min badi'in daga badi'i shaykhi al'allamatul Kafi yaji wa shaykhuhu da malami ne al-Burhan, Burhanuddin. To harrarahu su ma sun Tace shi sun takanɗe, sun tankaɗe. Idan aka samu saboda wasu salailai na waɗanda cikin tarkibi ake iya samun su. To amma shi mutakallim ha, idan ya zan yana da malaka ta kawo abu mai ƙayatarwa kuma duk lokacin da ya samu ha, ana ce mai badi'un ko ba za a ce ba? Shi suke saɓani. Aka ce lam yarid anil arab, bai tuzgo larabawa sun dibi sha'irun suka ce mai badi'un ba, ko katibun badi'un, amma sun ce fasihun, sun ce baligun. Amma ya kawo a ce mutakallimun mubdi'un, ma'ana abda'a. To suka ce babu da tassa aka siffanta shi da fasaha, kuma yana da ita an siffanta shi da balaga. To in yana da ita a siffanta shi da cewa badi'un nan. To da su ya kawo mubdi'un ba doka wadda as-sananna mashhuriya wadda ake aiki da ita gidan larabawa, gidan tasrifi, cikin ilimin mi za kuma ma. Don haka da ya ce alhamdulillahi al-aliyyil ajlali al-wahid al-fard al-qadim al-awwal, sai aka ce al-ajlalu bai da fasaha. Ina aka gano? Saboda sun ce idan aka samu tamasilai ne wujubul idgam, inda adda ba a idgam akhsasabi. To waɗannan baitukan duk inda ba a yi duk ya faɗi abin ga wala wakilalin wala labi. To wala kajissasin qama zaiduna, kamar yadda ake ce qama zaidun, don a ce ka qamu sai a ce i akwai wannan lugha, amma ba ita at mai mashhuriya ba, ita an mai fasaha ba. Saboda in kai yi dolgi shi ba a magana fasaha, ka yi amfani da ufut talif a kula da cewa lugata wadda ba ita alai hal amalu ba za ka yi amfani da ita. To shi ne, amma in kai dolgi wannan shi baya cikin tsarin maganganun da ake itibari da su. Ka kenan yu'rafu ba'dahu fi nahwi. To wallazi siwa ta'aqqudil ma'nawi yudraku bil hissi qadi. Can ga sharadin fasaha akwai ta'aqid ma'nawi, abinda yake yana wani ta'aqidi ma'anawi, to shi ko yudraku ana jin ɗuriya ta a sano shi bil hissi na alqur'ani. To abinda ya rage muna at-ta'qidul ma'nawi da at-ta'qidul lafzi, ba mu yi maganar su ba. Yake kiyayewa anil khada'i daga yin kuskure fi ta'diyati wajen bayar da ma'ana i da saƙo bihi da shi kadai zaka iya kiyayewa. To sammiya ka ambace shi ilmal ma'ani, ilmal ma'ani. Don shi malaman balaga da aka zo duk sauran abin da zai taimaka wajen balaga ana sano shi cikin wani ilimi, sai aka samu at-taqidul lafzi da at-taqidul ma'anawi babu inda zaka sano su. Dole sai aka yi buƙata zuwa ga aza ilimin balaga, amma sai aka ambace ilmul ma'ani, ilmul bayan kawai, ilmul badi'i tabi'ina. To kamar kenan waɗanga ilmu kaɗai na balaga kaga ba su ɗaina ba, amma saboda ba aza su don su yi dilala zuwa ga komi ba in ba don ta ba, sai an bace su ilmukan balaga. Amma ai da nahau da sarfu da luga dukkanin su ilmukan balaga na. Amma ai kana iya sanin nahau kuma ka wadatu da shi ka je kuma ka amfana, haka ci gajiya tai. Kana iya sanin sarfu kuma ya amfane ka. Amma banda waɗannan ilmuka, duk wanda ka san su in ka koma su ɗai za ka karatu ba su yi ma amfanin komi in baka san waɗancan ba. Saboda ma'ana suke koma balaga za a ce kuma babu balaga in babu fasaha, shi ko babu fasaha in babu waɗancan. To don shi ya ce sammina asuli nai sammi, saboda mun ce fi'ili amri mudari yake koma ma. Don haka an ce ba mu mudari'in samma ba yusammi za ka ce ba, yusammi sai ka sa lam, sai ka ce lam yusammi. In ka ɗebe lam yu mai rage sammi, ambata shi. To amma idan aka sa ma fi'ilun mudari'un nunu tawkidi tana wajabtar da a gine shi akan fataha. Kahin a sa mai lam jazima sai aka ce yusammiyan, yusammi ya gare ko nunu tawkidi na sa a gine akan fataha. Don haka ya ƙarshe ne dole sai a mata fataha don a samu zamun haɗin wannan nunu tawkidi. Ka ce yusammiyanna ko tusammiyanna, misalin tunda na mukhadab muke nema, tusammiyan ko tusammiyanna. To ko ka salan ba ta da amfani nan don ya zama mabni, ba ta da amfani, sai dai mahallin kaza zaka ce. To yana sammi sammiyan sai kan mai sai waƙafi zaka murada. Wannan nunu taukidi khafifiya to ana maishe ta ha'u sakti, alif ake mai da ita ka'ida ta farko in za a waƙafi. Wa abdilanha ba'da fathin alifa waqafan kama taqulu fi qifan qifa.
Yana sammiyan sai ka ce sammiya, ka ta koma alihi, sai ka sa ha'u sakti lil waqafi, ka ce sammiya. Don haka ga an gine shi akan fataha littisalihi bi nuni tawkidi, amma amrina. Don hakan ga sammiyan ɗin ga ha'u ɗin ga ta sakata ta don waƙafi. Amma sammi ka ambaci mi za ka ambata, ma ɗin can shine maf'uli na farko. Mi an maf'ulin ka na biyu? Don samma na ta'adda zuwa ga maf'uli biyu direct wani lokaci, wani lokaci na biyu da harfin jara. Sammaituhu Abdallahi aw sammaituhu bi Abdillahi. To ka ambace shi ilmal ma'ani, ilimin ma'ani. Idan ka ɗauki kuma ha'un ɗin nan tashi ba ta sakata ta ba, lamiri na ka kumama mai, to shikenan sai ka ce sammiya, ka ambace shi ilmal ma'ani, ilmul ma'ani. Don hakan ga idan kana son lokacin da kana son ka gwadi wani akan kujera ɗaya zauna, maimakon ka ce jalasa alal kursi, sai ka ce alal kursi jalas. Taƙadimin nan na sa ai wannan shi'uri. To ina zaka sano abin da adda alhaki ne a gabatar ko a jinkirta? Cikin ilmul ma'ani nan zaka taya ka bai wannan. Kila kana son ka gwadi sifar ga tashi ta kai koli ga kamala. To ina zaka sano ana arrafa al-musnad ilayhi ko al-musnad don gwadin wannan? Cikin ilmul ma'ani. Sai ka ce zalikal kitabu. Yana da bambanci da zalika kitabun. Zalika wancan, alkitabu shi al-littafi sa mai alif da lam. Ai zaidun shi amma rubuci. Amma duk wanda ba shi ba ba mi ba. To amma wani ilimi zai taimaka ma wajen kan wagga ma'ana da kake son ka bai ga yadda zaka aza tarkibin. Amma in kana son ka gwada zaidun ɗaya marubuci na, zaidun katibun zaka ciya, ba waccan ma'ana ba. To iri irin wannan iyyaka na'bud, kaga da ana son a gwada iktisasin wajen ruwa, sai wannan ya amfani da shi wajen farin ciki. To ina za ka gano cewa kalmar asad ana amfani da ita wajen jajircewa, ana amfani da wuta misali wajen, ana amfani da hayaki ana nufin wuta. Da ka ce dukhan dukhan, wanda ya sani sai ce kana nufin ga gobara can. Wanda ke gwanin ana amfani da juz'i amma ana nufin alkullu, ina zaka sano shi? Cikin ilmul bayan. Am yahsuduna an-nasa qala an-nasu majazu nizli mufradin yunasu aw li wahidin yunasu. Kaga aka ce am yahsuduna an-nasa, ina zaka iya gano cewa ana kawo alkullu amma ana nufin juz'u? Yaj'aluna asabi'ahum, farce na shiga kunne, amma al'anamil ake nufi. Fama rabihat tijaratuhum, su kariba komi kasuwanci kariba. Sai ka koma tuwa cikin ilmul ma'ani zaka sano shi, don abin ga me yake da suna ma'ana zai koma ma isnadi na akali. Amma isnadi majazi, wanda majaz kamar kalmomin can da muka faɗi, don akwai majazan lugawiyan, akwai majazan aqaliyan. To aqali cikin ilmul ma'ani, lugawi can wa yabqa wajhu rabbika. To wa ake nufin zai wanzuwa? Allah madaukakin sarki. An ɓaci alwajhu, ai wani wuri ya siffantu da yadu, wani wuri ya siffantu da ainu, wani wuri ya siffantu da kwabro can ga wani hadisi misali. To idan aka ce alwajhu kawai zai wanzu, to ina waɗancan kenan sun halaka? Kullu shay'in halik. An ambaci alwajhu amma ana nufin mi? Zatuhu. Za ga dun mufassirun masha wa yabqa wajhu rabbika, sai ce zatullah. Kaga majaz, an yi amfani da juz'u ana nufin kullu, ko yi amfani da kullu ana nufin juz'u. Don can annasu mutane an kace, amma wasu ka hasada annabi alaihi salatu wassalam, sai an gabace shi annas. To cikin ilmul bayani shi kuma za ka san wannan, ba za ka yi kure wajen lafzi ba, wajen ma'ana ilmul ma'ani. To shine ya ce wa ma an ta'qidi fal bayanu summa al badi'u. Sannan yan matan amarya shine ilmul badi'i. Ma abin da istihsanun kyautar da magana bihi da shi yake. Wata ran ana ruwan sama, in an ɗauko amarya ita ɗaya aka wuce akai, duk ƴan mata barin su akai. No hakan ga da fasaha da balaga sun riga sun shiga magana. Badi'i wata ran ana sauri ko kawo shi bayi, sai akwai fursa na akwai dama, sai ka to ka koma bin wannan zancen kana gyaggyarawa, ka ɗauko kaza, ka ɗauko kaza.